بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan dangin yabo da godiya masu tarin yawa su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda shine mahalicinmu, shi ya kawo mu duniya kuma shi zai raba mu da ita. Tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon tsira Muhammadu dan Abdullahi, farin jakada aikakke daga Allah, wanda Allah ya turo shi don ya taimaki al'umma, ya karantar da su addini, ya yi musu bayanin gaskiya, ya nuna musu hanya ta ɓata, ya ɗora su akan sanin ya kamata, ya raba su da mummunar ɗabi'a. Muna masa salati da girmamawa da addu'ar Allah ya haɗa mu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ranar tashi alƙiyama a gidan aljanna. ‘Yan uwana musulmi, mutanen garin Gaɗau, wannan gari garinmu ne, ba za mu ce baƙi ne mu ba, ba shi ne farkon zuwanmu ba. Allah ya haɗa ƙauna da soyayya a tsakaninmu da ku shekaru da dama. Allah ya sani kuna cikin ranmu a duk lokacin da muke zagaye na zumunci a irin wannan wata na Ramalana. To muna zagayawa kuma mu ga mun kawo ziyara wannan gari mai albarka, saboda karɓar da kuke mana. Bahaushe yake cewa shimfiɗar fuska ta fi shimfiɗar tabarma. Idan ka zo wajen mutum, in ya haba-haba da kai ya sake maka fuska, to ya fi ya shimfiɗa maka tabarma. Wani zai shimfiɗa maka tabarma amma kuma sai ya ɓata rai, ga tabarma ya baka amma kuma babu zumunci. So muna gode wa Allah akan sakin fuska da kuke mana da kuma yan'uwantaka da yake gudana tsakaninmu da ku. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya muku albarka, Allah kuma ya ƙara arziki a wannan gari, Allah ya amfanar da mu da abin da za mu faɗa. A gurguje, nasiha ce ta ƙauna da yan'uwantaka. Ina so ne in mana nasiha akan wato wani abu da yake damun wannan al'ummar a yau, wanda dukanmu da ni da ku muna cikin wannan damuwa, muna gani a ido amma gyara ya gagara. Zan yi magana ne akan abin da shari'ar musulunci ta ce akan girmama na gaba. Girmama na gaba wanda ya girme ka, mai furfura, dattijo, uba, yaya, kawu, ko babu ma dangi, in dai mutum ya riga ka zuwa duniya to ya gama da kai. Duk wanda ya riga ka zuwa wannan duniyar da kwana ɗaya to yana gaba da kai. Hatta kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayani, ko sallah aka zo yi, akwai inda aka ce za a duba akbaruhum sinnan, wanda ya fi daɗewa. Kaga dai sallah ita ce a'azamul ibadati, ibada ta tafi kowace girma. Ana bin mu bashi mu zama muna da tarbiyya. Wannan muhadara magana ne akan tarbiyya, akan sanin girman na gaba. Duk lokacin da mutum ya auri mace sai ya zama bata masa ladabi, zai ma iya rabuwa ma da ita wai dan bata mai ladabi. Kar ka manta matan nan fa ba kanwarsa ba ne, ba ciki ɗaya suke ba, auro ta kawai yayi aka ce matarsa ce. Amma ɗan adam saboda son girma, duk mun yadda idan matarsa ba ta mai ladabi sai a ce yau ai tunda ba ta da ladabi sai ya sallame ta ai. Ina fatan kuna ganewa. So a nan gurin a hakikanin gaskiya ana bin mu bashi duk wanda yake yana gaba da mu mu mutunta shi.
Na farko dai ɗan adam ya tuna yadda Allah ya halicce shi. Mu tuna yadda Allah ya halicce mu. Allah ya yi bayani, khalaqal insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Asalin mu an halicce mu ne da digon mani. Maniyin da yau in ya taɓa rigarka, in ka fito waje ba za ka so a gani ba. Da Allah ya zo halittar mu, saboda ya san halin ɗan adam, sai ya halicce mu da mani. Asalin babanmu Annabi Adam, tushensa ƙasa. Yanzu dukanmu nan kun ga da muka zo zama sai muka zauna akan carpet, muka zauna akan babban shimfiɗa. Amma da za mu zauna a waje ba za mu zauna a ƙasa ba, saboda ba ma so mu ɓata jikinmu. Amma dan Allah ya nuna maka girman kai ba naka ba ne, girman kai bai kamace ka ba, sai aka nuna ma babanka, kakanka Annabi Adam, asalin sama da ƙasa aka halicce shi. Allah ya halicce shi da hannunsa. Qala ya iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya astakbarta am kunta min al'alin. Allah ya ce ya kai Iblis, me yasa ka ƙi ka yi sujjada wa abin da na halicce shi da hannuna? Allah yake gaya Iblis, shedan, girman kai kake yi ko ku kana ganin kana cikin maɗaukaka ne? Kenan rashin girmama na gaba girman kai ne. Duk wanda baya ganin girman na gaba da shi, duk wanda baya ganin girman yayansa, duk wanda baya ganin girman addansa, duk wanda baya ganin girman babansa, baya ganin girman mahaifiyarsa, baya ganin girman shugabansa, baya ganin girman malaminsa, baya ganin girman ainihin wato mai masa jagora ko a tasha ne, to ya ɗauki hanya irin ta Iblis. Kuma ku lura, rayuwa ba a yin ta babu shugabanci. Yanzu ko barayi ne yan fashi sai ku a ce akwai shugabansu, kuma wallahi suna girmama shugaban. Karuwai suna da shugabansu. Ka duba dai karuwanci. Tasha in za ka je, hayya hayya ha ha, a dura ashar a yi menene, wallahi akwai shugaban tasha, akwai sarkin tasha, kuma har girmama shi ake, ana mutunta shi. Amma me yasa mu a gidajenmu, a unguwanninmu, a wurin mu'amalolinmu ba ma girmama junanmu? Kaga a gida tsakanin yaya da ƙani ba girmamawa. Kun san me ya faru? Ni na sani da a gida idan aka tashi, yaro idan ya tashi ba a bari ya kira sunan yayansa ba. Iyayen suke ce masa yayawa ne, addawanci, haka ne? Amma yanzu an canja. Yaro ƙaninka na takwas sai ya zo yana kiranka Buba, baba yana kiranka Buba, ba zai ce yaya Buba ba. Ko alhamdulillah gwanda ma ƙauyuka akwai ɗan respect, a ƙauyuka akwai girmama juna, akwai mutunta juna. Ka je birni ka ga bariki yadda ake barikanci. So wannan ya kamata ku sani, wallahi ba tarbiyyar mu ba ne. Rashin girmama na gaba ba tarbiyyar mu ba ne. Za mu zo mu yi bayani dalla dalla insha Allah. Ina daɗa tunatar da mu, in ma mutum yana jin shi wani ne ya isa, to ana gaya maka an halicce ka ne da turbaya. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. Allah yana mana bayani a cikin wannan aya ta Suratul Hajj, aya ta 5, aya mai tsawo. Yana tunatar da mu idan har kuna yin shakka akan tashin alkiyama, ko idan a cikin ku akwai mai shakka akan za a tashi kiyama ko ba za a tashi ba, idan akwai wanda yake tunanin watakila yana ga bai zai je gaban Allah ba, to ya tuna cewa Allah ya ce na halicce ku ne daga turbaya, babanku Adamu kenan, sannan muka halicce ku daga Ainihin wato ɗigon na mani. Daga mani mutum sai ya zama gudan jini. Daga gudan jini sai ya zama mudghatin mukhallaqa wa ghairu mukhallaqa. Tsoka. Ina tsoka da ake mata suke yankawa irin naman miya? Mutum ya zo yin loma ba yana haɗawa da tsoka ba? To kowane ɗan adam sai da ya zama irin wannan tsokan zalla a cikin cikin mahaifiyarsa. Jini daga maniyi ya dawo jini kwana 40. Idan ya yi kwana 40 a cikin jini sai kuma ya sake dawowa ya zama tsoka. Tsoka mudgha, an ce da ita mudgha irin wadda za a iya tauna ta. Daga nan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala, idan Allah ya kaddara mutum ya zama mutum din, sai ya turo mala'ika ya hura masa rai, ya hura wa shi wannan ɗan adam ɗin wannan tsokan ne za a busa masa rai, kullum sai ya fara motsi a cikin cikin mahaifiyarsa. Sai mace, sai ka ji mace tana cewa ni fa ina jin ɗan alamar kamar ina da juna biyu. Dukkanmu da kuke ganin mu nan ba wanda bai bi wannan hanyar ba. Ba ƙashi, ba ido, ba ƙafa, ba hanci, ba baki, ba kaza, ba kaza. Amma yau ɗan adam ya fito duniya zama masifaffe, bala'aƙe, mai bala'i, ya kashe mutane, ya yi fashi da makami, ya zubar da jini, ya zama shaidanin kansa, amma ya manta asalin halittarsa. Allah ya ce daga nan sun nukhrijukum tifla, za mu fitar da ku duniya kuna jarirai. Akwai wani wanda ya fito ba jariri ba? Akwai wani wanda ya isa ya ce zai yi wa babansa girman kai ba babansa bai ga lokacin da yake jariri ba? Dukkanmu nan gaba ke ɗaya ba wanda babansa bai san tsiraicinsa ba. Babanka ya ɗauke ka ya wanke maka kashi, babanka ya kama ka an maka kaciya, babanka ya maka kaza, mahaifiyarka ta maka kaza. Amma yau iyayenmu girma ya gagara. Ku duba yadda uwa take wahala wajen ɗaukan cikin ɗa. Tun tana wata 1, wata 2, wata 3 tana zurubtu da zirga-zirgan zuwa asibiti. Ta zo ciki ya zama ƙato, zama da ƙyar, kwanciya da ƙyar, tashi da ƙyar. Ta rinka cin ƙasa, kaga in an yi abin nan ta rinka neman ƙasa tana ci saboda ɗan cikinta. Akwai wanda suke zuwa malam ban ɗaki shadda suke kafa kansu, wannan warin shaddan shi suke so, shi suke jin daɗi, saboda wai dai ta samu ta lallaba ta haife ka. Amma yau wai a samu wai ɗan da ya daki uwarsa. Ni ɗin nan na je gidan kurkuku, mun je wa'azi, mun je irin fitar da masu ƙaramin laifi. Sai wasu ma'aikatan kurkuku suka ce, malam kaga wancan mutumin ka ku cire shi. Ya ce me ya faru? Ƙato da shi kaya guda, mauɗo mauɗo ko henderu gendero, mauɗo kan babba kenan ko? Eh babba ba, to ba wannan nake nufi, gendero nake nufi. Kaya guda, me ya faru? Suka ce wallahi uwarsa ya daka, haka ya samu abin nan ya doke uwarsa ta faɗi, shine aka kawo shi kurkuku. Ka ce malam kakka cire wannan, wanda zai iya sa hannu ya daki uwarsa ai bai cancanta a taimaka masa ba. Akwai wanda ya kai babansa kasuwa ya sai da shi. Ba ana sai da mutane ba aka samu kuɗi? Ya kai shi aka lale mai kuɗin ya ba aka ba shi. Duniya kenan. Rashin tausayi ya yi yawa. Idan ba ku nuna wa 'ya'yanku su girmama ku su mutunta ku ba tun yanzu, wallahi tsufa zai zo ya same ka, yaron ya zo ya kama duniya ya manta da kai wallahi. Sau da yawa za ka gama wahala a kan ɗanka, ka gama hidima a kansa, ka kai shi makaranta, ka kai shi wane ne, ka masa komai, ka masa aure, ka ba shi gona, ka masa menene. Idan ya girma ya ɗan samu wadata, ya samu rufin asiri, in ya ƙara gaba wallahi sai shekara 3 bai neme ka ba. Musamman 'ya'yan wannan zamanin. To ai ba wani abu ma, duk yana daga cikin rashin girmamawa da nake so ne mana magana a kai. Da mun sani tarbiyyar da iyayenmu da kakanninmu suka mana, wallahi idan garin Allah ya waye yaro ƙarami duk zai bi gida na gaba da shi duk ya je gaishe su. Amma wallahi ba ma yaron gidanka ba, yanzu wallahi dan da ka haifa in kai wasa za ku kwana da shi a gida ɗaya ba zai iya buɗe baki ya ce baba ina kwana ba. Haka ne?
Ku kwana da shi a gida guda, yana kallon ka kana kallon sa. In lokacin karɓan abinci zai je, ya je kicin ya ɗauki abinci, amma wallahi ba zai iya buɗe baki da safe ya ce in bani jam. Ba ka da lafiya ma ya zo ce no ɓandu, yaya jiki? Wallahi ba zai faɗa ba. Eh? Eh na me ya jawo? Mu muka kashe gidajenmu da kanmu. Mu gyara gidajenmu, mu koya wa 'ya'yanmu tarbiyya, mu nuna musu su ba komai ba ne. Duk wanda ma yake jin shi wani ne mai girma ne ba, gashi babanmu Annabi Adam yanzu aka gaya mana turbaya ne. Allah ya ce za mu fidda ku jarirai, thumma nukhrijukum tifla thumma litablughu ashuddakum, har ku kai iya ƙarfinku, ku kai shekarunku. Kana ƙarami muna kallon ka kana tsalle-tsalle, har ka zo ka girma. Thumma litakunu shuyukha, sannan har ku zo ku zama dattawa. Ga mutum a garinsu an san shi, an san tushensa, an san asalinsa, amma yanzu ya girma, ya zama tsoho, ya zama dattijo, duk abokanansa sun mutu, saura shi bai mutu ba. Allah shi yake wa mana mutane, yake wa mutane wannan. Yace daga cikinku akwai wanda zai mutu da wuri, daga cikinku akwai kuma wanda ana barin sai daɗe. Wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhilil umri. Akwai wanda za a bashi ya tsufa, ya tsufa, ya tsufa har ya dawo yana aikin yara. Ya tsufa bayan gida a kwance, kaga ya zama aikin yara, aikin jarirai kenan. Ya tsufa baya iya tashi sai an daga shi, arzalil umuri kenan. Wani ma dattijan saboda tsufa, in tsufan bai yi kyau ba sai ga yana yin bayan gida yana ci, yayi fitsari a jikinsa bai ma san yayi ba. Arzalil umuri kenan. Shine rayuwar da Annabi ya ce ya Allah ka raba mu da kaiwa irin wannan rayuwar. Ka zo ka yi tsufan da har za ka zo ka yi bayan gida kana cinye bayan gidanka. Lokacin ba a lissafin ka, duk abin da za a yi a gari ba a sa ka, kawai jira ake yaushe za ka mutu. Kun san akwai lokacin da za a zo ana jiran yaushe alhaji zai mutu. Ba ka da amfani, ba za ka je gona ba, ba za a ɗaura aure da kai ba, ko ‘yarka za a nema sai dai ‘ya'yanka su bayar. Ƙwaƙwalwa ta fara juyawa, ka zama nauyi, ka zama wahala, matanka ma gudunka suke yi, suna jiran ka mutu ne a huta. Kwananka ne bai kare ba kawai. Ya kamata mu rinka tuna wannan lokacin. Allah ya karrama bani Adama, ya fifita sashensu akan sashi. Dan adam da kake gani, kaga mutum wallahi yana da daraja. Kar ka yadda ka ga wani mutum ka wulaƙanta shi, kowaye shi wallahi. Walaqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr. Allah ya ce mun girmama dan adam, mun mutunta dan adam, mun kimanta dan adam, kai ma ka kimanta shi. Kada dan kana da wadata ka wulakantar da wanda bai da wadata. Kada dan kana da ilimi ka ci mutuncin mara ilimi saboda jahilcinsa. Kada dan Allah ya baka wata ɗaukaka ka tozarta waɗanda ba su da ɗaukaka. So lallai ne mu girmama junanmu, mu mutunta junanmu. Allah ya ce wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Yan uwana, addinin musulunci addini ne wanda yake yana da tsari. Musulunci ya koya mana yaya za mu girmama junanmu. Musulunci ya koya ma ya za ka girmama kanka, kai kanka yaya za ka girmama kanka, ya za ka girmama mahaliccinka tabaraka wa ta'ala. Idan an ɗora maka nauyi a matsayinka na shugaba jagora, yaya za ka girmama talakawanka? Idan liman ne kai, yaya za ka girmama mamunka? Duk addinin musulunci ya koya mana. An gaya mana ƙarami ya girmama babba. Saghiruhum yahtarimu kabiruhum wa yuwaqqiru kabiruhum. Ƙarami, duk wanda ya san shi ƙarami ne to ya rinka mutunta na gaba da shi. Wannan addini ne. Ba wai za ka girmama mutum ne kawai don saboda buƙatar ka ta duniya ba. Mutar ta goshi.
Ba don buƙatar ka ta duniya za ka girmama mutum ba. Ka san akwai wanda ake girmama shi don saboda abin duniya da yake da shi. Wutar ce za ku taɓa yawa. Ba don abin duniya kawai ake girmama mutum ba. Ku kula da wannan. Sannan shi kuma babba ya tsare girmansa. Don akwai babban da babba ne amma baya tsare girmansa. Yana daga cikin abin ɓacin rai da baƙin ciki yau za ka ga wasu samarinmu matasa irin mu'amalar da suke yi da dattawa, kai ka ce mu'amala ce suke da abokanansu. Yaro matashi kaga yana mu'amala ta rashin girmamawa ga dattijo kamar da abokinsa yake mu'amala. Wataƙila don suna zama a inuwa ɗaya da dattijon, wataƙila don dattijon mai sakin fuska ne yana magana da yara. Abokin babansa ne, amma wallahi ba za ka ga alamar yana girmama shi ba. Ka annahum yata'amaluna ma'a asdiqaihim, kamar dai ka ce suna yin mu'amala da abokanansu. Kallal adab wa fuqida al-ihtiram. Yau ladabi yayi karanci a cikin al'umma, girmamawa ta yi karanci. Ƙani baya girmama yaya, ɗa baya girmama uba, ya ba ta girmama uwa, talaka baya girmama mai mulki wanda yake shugabantansa, sai ɗura masa ashar ma ya zage shi. Yanzu abu ne mai sauƙi a majalisa mutum yana zaune wurin zama kurin ya buɗe baki ya ɗura ashar ya zagi shugabansa. Gashi nan muna ganin a Facebook, wallahi sai a ɗauko hoton wani sarki daga cikin sarakuna a danna mai ashar, ko wani gwamna daga cikin gwamnoni a danna masa ashar. Kuma wanda yake ba na sunan shi, wanda yake yin abun da sunansa da komai a karam kalla, ba kuma abun da za a masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An saba wa karantawa Alƙur'ani. Alƙur'ani ya zo mana da ayoyin da suke koya mana tarbiyya. Shi yasa manzon Allah ya karantar da sahabbai ya za su girmama junansu tsakaninsu su, sannan yaya za su girmama shi shi annabi sallallahu alaihi wasallama. Wallahi malam, har kira annabi ya koya musu ya za su kira shi. Kira na gaba da kai malam, ko kira akwai yanda ake kiran na gaba. Ba wai yanda zaka zo ka kira abokinka haka zaka kira na gaba da kai ba. Kuma ya kamata ku sani girman nan, ka girmama na gaba da kai, kai ma dan na ƙasa da kai ya girmama. Duk wanda ya rashin kirki bai girmama iyayensa ba, to kada ya taɓa tsammanin 'ya'yansa za su girmama shi, musamman iyaye. Ana ba da labari wani malaminmu a ƙasar Saudiya yana wa'azi yake faɗa, ya ce wata rana ana ba da ƙissar wani ɗa, fanɗararren ɗa. Wani dalili ya kama ubansa ya tafi da shi daji. Ya girma ya yi shekaru, ya tafi da mahaifinsa jeji. Sai da ya kai shi gindin wata bishiya ba kowa, ya ɗauki wuƙa ya ce kwanta. Uban ya ce meye? Ya ce yanka ka zan yi yau. Uban ya ce yanzu kai kana ɗana kai za ka yanka ni? Me na maka? Ya ce kawai kashe ka zan yi. Ya ce shikenan ka kashe ni, ka kashe ni. Haka ɗan nan ya ɗauki wuƙa ya yanka uban nan tilas. Ya bar gawa kawai. Ubansa da ya haife shi. Kuna mamaki ko? A ƙasan nan kwanan nan ba da daɗewa ba an ta yaɗawa an faɗa, wani yaro ya tashi a gida ya kashe ubansa, ya kashe uwarsa. Uban da uwar suna ɗaki ɗaya, ya je ya kashe su, sannan ya je ya kashe ƙannansa mata guda uku. Kuma yaron nan wallahi yana nan har yanzu ba a kashe shi ba.
Saboda kotun ɗagutu ce, ba kotun musulunci ba ake aiki da ita. Yana nan an sa shi a kurkuku, an ɗauki lauyoyi na ƙarya, an rubuta takardar ƙarya kurin. Wani ma ya sake maimaitawa kwanan nan, wani ma ya sake maimaitawa. Kar ku ɗauki wani tsohon labari ko tarihi wai a ce wai da daɗe ne. A nan ƙasar tamu a Najeriya, a arewa, an samu ɗan da ya yi wa iyayensa, ya yanke su tilas. Washe gari kurin aka naɗe su a makara, aka je aka zuba su a rami. Ko kowa ma zai kashe ka, ya kamata ya kashe ka, amma banda ɗanka, a ce wai ɗanka ya kashe ka. To akwai iya rashin mutunci da rashin girmama mutane irin wannan? To shi yasa manzon Allah da yake malami ne mai tarbiyya, daidai da utterance, magana da mutum zai furta a baki, ya koya musu. Hatta kira Allah ya gaya wa sahabban annabi, la taj'alu du'a ar-rasuli ka du'a ba'dikum ba'dha. Kada ku mai da kiran annabi a kira shi kamar yadda kuke kiran junanku. Zaka kira abokinka Tanko, zaka kira wani sa'anka Buba, za ka kira wani ɗan uwanka Abubakar, kana ƙara kana kiransa. Annabi ba a masa wannan kiran saboda shugaba ne shi, sai dai a ce ya Rasulallah, ya Rasulallah, sallallahu alaihi wasallam. Haka wanda yake gaba da kai, mahaifinka ne, mahaifiyarka ne, duk ɗa mai mutunci baya ƙwalla ubansa kira. Ba wai ya kira sunansa ba, ko ma ya ce ba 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 ba, ya tafi ana so ana so a tsaye da shi, watakila zai hau mota daga nan, kana gudun kar ya hau mota, ba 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 a yi. Sai dai ka ruga da gudu, ka riƙe sautin naka, ka ruga da gudu, sai ka je wurinsa gefe, sai ka ce ana magana. Kai yanzu akwai daɗi ka ji ana ƙwalla ma kira, ka juya ka ga wanda yake kiranka, akwai daɗi? To matsalar mu a yau babu girmama juna. Yaro ƙarami a gari, ka san yarintansa, ka san rarrafensa, ka san guje-gujensa, ka san tsalle-tsallensa, amma yanzu shi ma ya zama matashi, sai rashin mutunci. Ɗazu ɗin nan muke tare da mai martaba Lamido Akko, duka duka 'yan watanni ne, a 'yan awanni ne. Cikin abin da muke tattaunawa da shi yake kokantawa cewa malam ya kamata a yi wa'azi. Ya ce yanzu a wannan hukuma, ƙaramar hukumar nan tamu, matsalar da muke da ita, yara ƙanana 'yan shekara 12, 13, 14, 15, ƙananan yara, wani ma bai ma gama balagan ba, su ne suke ɗaukan makami, su yi kitso, su sha ƙwaya, su sha wiwi, su riƙe adda, su riƙe makami, sun zama 'yan daba, sun zama area boys, sun zama kalare. Yaro ƙarami, wani wanda in ka tukwikuya shi ka danna masa rankwashi ma sai ya mutu. Amma yanzu su suke tsare hanya, su zo su sare ka, su ce ka ba su kuɗi ko ka ba su waya. Ƙananan yara kuma da iyayensu ana kallon su. Me ya ja wannan? Rashin tarbiyya. Ka haifa, ka haifa, yanzu ba haushe ba fulatani ga darasa ai ta zuba yaya, mu danya ni, mu danya ni, mu danya ni, mu danya ni, ai ta haifa, ai ta haifa, ai ta haifa, ai ta tarawa, amma ba a tara tarbiyya ba. Ka tara yaya barkete, amma ba ka yi musu lissafin tarbiyya ba. Shi ɗin yake gaya mana cewa, ya ce a garin nan yara ƙanana za su je da isha'i da magariba su samu shago da mutane, wallahi za su zare makami su sassari mutane, su kori mai shagon, su ɗebi abin da za su ɗiba su zuba a buhu su yi tafiyarsu. Kuma 'yan gari ne, an san su. Wani wiwi ɗin ma bai iya riƙe ta sosai ba wallahi. Wannan wani irin bala'i ne. Ka san me ya jawo mana? Wannan wayoyin da muke yawo da su a hannunmu. Waya. Ina waya. Yaro ƙarami yana da babban waya zai buɗe duk duniya ba inda ba zai shiga ba, ana koya mai rashin mutunci. A nan gurin ba iskancin da babu a cikin wannan abar. Komai kake so.
Yanda za ka kashe mutane, yanda za ka yi shaye-shaye, yanda za ka yi zina, yanda za ka yi menene. Kaga wannan abar da yawa akwai waɗanda su ne dalilin shigansu jahannama. Wannan abar ita ce dalilin shiga jahannama, wannan wayar. Yara sun samu yanci. Yaro ƙarami, na rantse da Allah, sai ya riƙe wayan da ubansa har ya mutu ba zai iya riƙe ta ba. Sai kai mamaki ma ina suke samun kuɗi suke sayan wayoyi, kuma sun iya ta. Yanzu abu kai kana babban mai shekaru, baka san yadda zaka daddauna wani abu ba, dole ka neme su ka ba su. Ƙaramin yaro ya iya daddanna ta, mazansu da matansu. Dandali za ku zo anguwa, kuna gani da abin ɗinku, yara ƙanana sai su baza ku, da sun zo da kokara suna ihu, suna ashar, suna ƙananan yara. Wallahi sai ga dattijo yana jan taburma yana shiga kira. Kaji malam ce dole ai. Yanzu inda a ce akwai girman ganin girman na gaba, za a yi wannan? Ba za a yi ba. Manzon Allah yana faɗa a cikin hadisi, laisa minna man lam yuwaqqir kabirana wa lam yarham saghirana. Baya cikin mu duk wanda baya girmama na gaba. Hadisin Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi, hadisi sahihi. Manzon Allah ya ce duk wanda baya girmama na gaba da shi, duk wanda baya ganin girman na gaba da shi, to baya tare da mu. Ba kai ba annabi Muhammadu, tunda baka ganin mutuncin mutane. Haka duk babban da baya tausayin na ƙasa da shi, babban mutum ne amma baya tausayin na ƙasa da shi, manzo Allah ya ce baya tare da mu. To amma tunda an buɗe ƙofar shaye-shaye, yara suna zuwa su je su sha ƙwayoyi, a sha kaza, a sha kaza. Masu kemis ɗinmu yau musulmi su ne dilolin ƙwaya. To ai an buɗe ƙofar tsiya. Musulmi ya rinka kasuwanci, ya samu dukiyar da zai lalata 'yan uwansa musulmi, ya tafi har gari kaza ya siyo ƙwayoyi, ya zo ya kasa a gari saboda yara su saya, shi ya samu kuɗi ya ci abinci mai kyau, ya lalata mutane. Kuma wallahi ana kallon su kuma an san su. In na tambaye ku yanzu, ƙwayan da yaran nan suke sha, daga sama ake jefo ta? Mota suke hawa su je wani gari su siyo ta? A garin su suke saya. Kenan kun lura, mu da kanmu da kanmu muke kashe kanmu, muke illata kanmu, muke cutar da kanmu. Kuma yanzu idan ka yi shiru ka zuba ido kana ga bai dame ka ba, ai a garin kake za ka haihu, wallahi sai ya shafi 'ya'yanka. Duk wanda ya ga ta'adi, ya ga barna bai gyara ba, kai kana gani you are safe, ma'ana ka kuɓuta, wala ko wani ma kai baka damu ba. To ai za ka zo ka yi aure a garin, za ka zo ka haifi 'ya'ya. Yanzu wannan yaran da suke kalaren, suke dabanci, suke menene, ai koya suke a wajen yayyunsu. Ko mutum yana gani saboda yana da wadata, yana kasuwanci, yana kawo ƙwaya, wallahi wata rana sai ɗanka ya sha. Allah ya isa, an cutar da mu ba ƙaramar cutarwa ba. Hukuma kuma cin hanci ya lalata ta. Waɗanda aka sa don su kula da wannan abun, cin hanci ya lalata su. Akwai garurrukan da 'yan ƙwayan ma in an zo za a yi kame, jami'an tsaron da za su yi kamen su za su zo su gaya musu, kai yau fa za mu kawo farmaki, ku ba da abin da za ku bayar, ba mu abin da za ka ba mu kawai. Komai a Najeriya akan kuɗi ana iya yinsa, ba abin da ba a iya yi inda akwai kuɗi a Najeriya. Abin da ya fi komai wahala kashe ɗan adam ko? To in kana da kuɗi ka bayar da kuɗi a yau ɗin nan, in ka ba da kuɗi a yau ɗin nan a garin ku, akwai wanda zai je ya kashe wani, gobe a kai shi makabarta, shi kuma ya tafiyarsa, sai dai in baka ba shi kuɗi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musulunci ja'a bi mahasin adida, kyawawan ɗabi'u na ƙwarai masu yawa, fi fanni ta'amuli ma'a kibari sinni, dan ya nuna mana yaya za a yi mu'amala da masu shekaru da yawa a cikinmu da kuma malamai. Daga cikin waɗannan abubuwa da musulunci ya karantar da mu, Tauqirul muslim akhahu, lalle ana bin bashin musulmi ya girmama ɗan uwansa musulmi. Ko babu shekaru ko ba komai, ni musulmi ne, kai musulmi ne, to ka mutunta ni in mutunta ka. Ana bin ka bashin ka girmama ni, ina bin ka bashi ka girmama ni, kai ma kana bin bi na bashin in girmama ka. Kowa ya girmama kowa, musamman ma mai furfura. Shari'a ta gaya mana duk wanda aka gan shi da furfura to ya cancanci a girmama shi. Yana daga cikin girmama Allah girmama masu furfura a cikinmu. Duk wanda Allah ya bashi furfura to ya girmama shi, ka girmama shi. Amma yayin da muka wayi gari masu furfuran cikinmu ba mu ganin mutuncinsu, to an yi asara. Daga masallatanmu kake gane rashin ladabin yaranmu. A zo masallaci sallah za a fita, kaga tsoho mai furfura yana ƙoƙarin neman takalminsa, yaro ƙarami yana tankaɗe shi, yana bangaje shi, zai ɗau takalminsa. Da abin da muka sani, ƙarami shi ke ɗaukan takalmi wa babba ya sa masa. Da na sani ni wallahi ina yaro na sani, idan muka ga babba wanda ya fi mu girma ya dawo daga gona ya yi itace ko ciyawa, wallahi zuwa muke da gudu mu karɓa, ko da ba babanmu ba ne ko ba yayanmu ba ne. Amma yanzu in kai wasa, kai ɗin uba za ka dawo daga gona, ɗanka yana kallon ka za ka shiga da kaya gida, wallahi ba zai karɓa ba. Haka ne? Ga wani dattijo fa yana taimaka min a nan gurin wallahi. Abin da nake faɗa haka ne ko? Amma yanzu ku za ku iya tuna, yau ni ma ne ba da shekaru mai yawa na iya tunawa. A yanzu haka a kwakwalwata ina tuno ga lokacin da muke zuwa muna karɓan kaya na yayanmu in ya dawo daga kasuwa, kaya a hannun yayanmu in ya dawo daga gona, fartanya ma ba ma bari. Yanzu nan ina kallo ga mahaifina ya dawo daga gona da fartanya da keke, na karɓi keken ina turawa. Amma yanzu in ba kayi da gaske ba, wallahi za ka dawo gida ka sayo wa ɗanka burodi, ka sayo masa tsire, ka sayo masa kaza, kana kulle da shi a leda. In ka ci sa ya ce baba sannu da zuwa, wallahi ba zai miƙa hannu ya karɓi ledan nan ba, saboda ɗan zamani ne, ya zama bature, ya zama ɗan duniya, ba mutunci. To bari mu dawo kan mata a gida. Da idan an yi auren mace, ana aurenta a haɗa ta da wata buta irin butar miji. Ana gaya mata wannan butar ta miji ne, karki yadda ki zuba kowa ruwa sai shi. Wata farar buta ne ta aluminium, na santa, ina riƙe da ita a kwakwalwata, na santa. Idan mace ta zo mijinta ruwan alwala za ta kawo masa, wallahi tallahi malam in ta zo za ta ajiye sai ta tsuguna. Mazan da ba su san ma su ɗebi ruwa su kai banɗaki su yi wanka ba, sai dai a kai maka ruwa a banɗaki kai wanka. Cokali idan mace za ta ba mijinta sai ta tsuguna ta bashi. A al'adarmu ta Bahaushe ba Fulatani a da. Amma yanzu mace tana kwance a daki a gida, za ka ce kana buƙatar ka, za ta ce wallahi ta gaji ba za ta iya ba, ka je ka yi kawai. Allah, abinci matan yanzu abinci za ta gama dafawa, wallahi sai ta ce wa ‘yarka, wance je ki kai wa babanki abinci. Wannan mai mutunci kenan. Wani yake cewa wai ni yanzu wannan yattawa ita ce ta zama matattawa ne, kullum yarsa ce take kawo mai abinci. Ina uwarki take? Tana can tana kwance tana harkokinta. Da haka kawai tunda tana da ya budurwa ita za ta yi sabis ɗin babanta. Sau nawa mutum zai ce wa matarsa yi kaza, ta ce wallahi baran iya ba, baran iya ba, ba zan yi ba. Ba yanda za ka yi da ita, ka sake ta. Kai, in ka sake ta akwai matsala. Dubu nawa ɗari nawa ka kashe kafin ka auro ta. Aure yanzu yana da wahala. Don haka sai ka zauna ta gana maka azaba, ka cije ta ta cije ka. Fiyama mu fiyama.
Zulumatun ba'duha fawqa ba'd. Akwai waɗanda abincin ma ba za su dafa ma ba. Akwai wanda aka gan shi kullum zai zo wajen aikinsa sai ya tura a siyo mai abinci da safe. Sai aka ce, malam, ya iyalinka ba za ta yi ma abin karya ba? Ce, ai na ai ba za ta tashi ba, tana bacci lokacin da nake fitowa. Ni ƙarfe 8 nake fitowa, ita kuma ba ta tashi ba, ita ba ta tashi sai bayan 11. Ka duba fa dan Allah. Dan haka mijinta sai dai ya fita ya je sai abincin karyawa, ya bi layi na kosai da burodi, kuma ya siyo kayan karyawan da komai, amma wallahi shayi ba za ta yi masa ba. Shayi, iyayen da ka sake a gidanka, iyayen da za a goga ka, iyayen da ka ba su dama, iyayen da za su wulaƙanta ka. To ina baku wannan a misalin shimfiɗa ne, a gidajenmu ma babu tarbiyya. To yaya za a yi 'ya'yanmu ko ƙannenmu in mun fito waje su girmama mu? Na san lokacin da ya da muna yara, ciyayya ana zuwa ana yin ciyayya, za ga dandalin yara daban, dandalin manya daban, dandalin matasa daban. Kuma yaro baya iya zuwa ya tsallaka ya shiga cikin manya, bai isa ba. To yanzu da muka zo yahudanci ya mana yawa da rowa, kowa ma zama yake a gidansa ya ci abincinsa kawai. Sai kaɗan daga cikinmu ne suka kiyaye wannan tarbiyyar. Kaɗan ana samun dattawa ko masu ɗan shekaru suna yi. ‘Yan uwana, yana daga cikin abin da musulunci ya karantar da mu, kada ƙarami ya yi magana a gaban babba sai da izininsa. Yanzu zan fara kawo misalai ne yaya ake girmama na gaba. Duk lokacin da kuke zaune a wuri guda akwai babba, ko babba da kai a wajen ilimi, ko babba da kai a wajen shekaru, ko babba da kai a wajen falala. Yanzu misalin zai iya yiwa Allah ya ba wani girma, ya ba shi sarauta, ka fi shi haife, ka fi shi shekaru, to ya zama babba a kanka. To magana ba za ka yi ba sai ya ba da izini. Ko a makaranta ne, ko a wurin aiki ne, ko a ofis ne, ba a magana ƙarami ya yi magana kafin babba ya yi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama, wasu sahabbai suka zo wajensa suka kawo ƙaran wani abu da akwai wani yaro a cikinsu. Yaron nan ana zuwa za a fara magana, Annabi ya ce a yi magana. Kawai sai yaro daga cikinsu, cikin sahabban, yaron ya tashi ya miƙe zai magana. Sai Annabi ya ce kabbir, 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 kai ka bari babba ya yi magana, ka bari babba ya magana, ka bari babba ya magana.
Ko da ya san magana ma.
Ko da ya san magana, sai in babban ya ce ba komai ya yi magana. Wannan musulunci abin da ya koya mana kenan. Amma yanzu malam jayayya za ka zo kana yi da ɗanka musu. Kun san cewa an kai lokacin da yanzu ana musu da yara? Uba zai zauna a falo da shi da 'ya'yansa suna kallo, wallahi suna musu, kuma musu akan ball. Wani ya ce wallahi a kunnen sa ya ji wani yaro yana cewa babansa ƙarya ne wallahi, wallahi sai mun cinye ku, wallahi sai Arsenal ta cinye, wallahi sai me sunan ɗaya tim ɗin ne da Arsenal da wace ce, Manchester da wane ne da waye, Real Madrid. Ka ji tsofaffin 'yan ƙwallo ba su manta ba. Malam yaro ne da shi da babansa a falo suna kallo, to ai ya buɗe masa ƙofa. Shi ɗan bol ne, ɗan kallon bol ne, ɗansa ma ɗan kallon bol ne. So ana musu, an haɗu, ana wallahi wani za su ci, ai mu sai mun cinye ku. Yaro ya ce wallahi ƙarya ne baba, wallahi sai mun cinye ku. Akwai wanda aka gaya mun betin caca caca kuɗi yake sawa da shi da ɗansa. Sai ya ce ga 100,000 na ajiye akan teburin nan, idan tim ɗinka ya cinye ka ɗauka, in kuma nawa ya cinye na ɗauki kuɗina. Ɗa ne da uba, sai ya ɗauki kuɗi ya sa 100,000. Shi ɗan ɗan Real Madrid ne, shi kuma uban watakila ɗan Manchester ne. Da haka ana kallon ƙwallo, ana final ko semi final. Da haka uban sai ya ce idan tim ɗinka ne ya ci, ka cinye ni 100,000 ga ta nan, idan kuma ni ne tim ɗina ya ci, na ɗauke kuɗina. Zamani, zamani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga yaro uba baya ganin kunyar, baya jin girman ubansa ko kaɗan, ko wajen yi mai magana ko wani abu, saboda sakewa ta yawa. A masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam wani bawan Allah yake cewa yana zaune ya ji wani balarabe suna hira da ɗansa. Yana zaune sai ya ji ɗan yana cewa uban, "Kazzab anta wallahi abi, wallahi kazzab anta." Ka san me cewa yake uban? Hira suke da uban fa, sai ɗan yana cewa ƙarya kake wallahi, ƙarya ne. Kuma suna hira suna dariya, kuma shi da ɗansa ne. Irin Larabawa ɗin nan marasa addini ba tarbiyya, saboda an sake wa yara, an ce a sake, masha Allah a sake, amma sakewar ta kai ga yaron ka ya zama baya jin nauyin ka, baya ganin kimanka, ko ka ce yayi abu kana kallon sa bai zai yi ba, kuma bayan da za ka yi a zo a tuka tuwo kuma a bashi a dole dole. Jabir bin Abdullahi yana cewa kadima wafdu Juhaina ta ala Nabi sallallahu alaihi wasallama. Wasu baƙi ne na Juhaina suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suna zuwa faqama gulamun li yatakallama, sai wani yaro ya zumbur ya tashi ya miƙe zai yi magana. Sai manzon Allah ya ce fa ainal kabir. Wani yaro ne a kabilar Juhaina suka zo za su yi magana da iyayensa da na gaba da shi, kawai sai yaron ne ya tashi ya miƙe zai magana. Sai manzon Allah ya ce ainal kabir, ina babba, ba babba ne zaka tashi kai magana? Kaga tarbiyya ko? To kuma wannan shine abin da annabi ya koya mana, kuma ba ma yi, ba ma aikatawa. Abi Sa'id al-Khudri, daga Abi Sa'id Samura bin Jundub, Allah ya yarda da shi, yace na kasance a zamanin manzon Allah gulaman fa kuntu ahfazu anhu, ina haddace hadisai daga annabi. Fama yamna'uni min alqawli, ba abin da yake hana ni na yi magana in na zo gaban manzon Allah, illa anna ha huna rijalan hum asannu minni, face wallahi akwai mutanen da sun fi ni shekaru. Hadisin Bukhari da Muslim. Yace ina da haddar hadisai, ina da ilimi, amma za a zo ba zan iya magana ba tunda ba a bani izini ba. Akwai wanda sun fi ni shekaru, da haka sai na ɓoye ilimina, ba zan iya magana ba. Ya zo a riwaya, malamai masu hikima suna faɗa cewa ma waƙara shabun shaikhan illa qayyada Allahu lahu fi sinnihi man yuwaqqiru. Matuƙar yaro matashi ya girmama dattijo, to in Allah ya so ya yadda kafin ya mutu sai Allah ya nuna masa masu girmama shi. Duk yaron da kaga ana cewa kai ai wani akwai ladabi, wani ya san girman mutane, dan ana samu ɗaiɗaiku a cikin matasa sai ka ji ana kai ai wani yana da mutunci, ai yana girmama na gaba, dattawan garin su duk sun san mai mutunci ne shi, yana ganin girman mutane wajen yi musu magana, yana ganin girman mutane wajen mu'amala da su. To matuƙar yaro ya ginu akan wannan rayuwar, face shi ma sai Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya ware masa yara da za su zo su girmama shi. Kenan dai kamata dinu tudanu wal jaza'u min jinsil amal, yanda kai haka za a yi maka. Idan ka yi ka kyautata, wallahi za a yi maka. Duk ɗan da ya girmama ubansa to zai zo ya haifi 'ya'yan da za su girmama shi. Kuma duk yaron da bai ga girman babansa ba saboda babansa talaka ne, ka san yanzu halin da ake ciki, in ka ga ɗa yana bin ka sau da ƙafa, in ba sa'a ai ka tsaya tsayin daka ba, to kana da awodi shede shede magani jalako. To a won shede kam, to a bolwi mo tokkay, to a wala shede bo wala hala. In akwai kuɗi zai bi ka, in akwai kaza zai ka. Ɗan da bai samu tarbiyya ba yana mutunta ubansa ne saboda abin duniya. Amma ɗa mai tarbiyya, ubansa ko a kwata yake ko mahaukaci ne ubansa, wallahi in ya zo wucewa ta gurin sai ya girmama shi. Mahaukaci, a ce babansa mahaukaci ne yana cikin tsumman hauka, wallahi idan ya zo wucewa sai ya girmama shi. To shi yasa ku daina mu'amala da 'ya'yanku akan abin duniya. Ka daina cewa ɗanka in kai kaza zan saya ma kaza. Ka san muna yi. In ka yi kaza zan saya ma kaza. In ka ci na ɗaya a makaranta zan saya ma kaza. To idan baka da kuɗin da zaka saya masa ba, kar ya ci na ɗaya? Idan kana zuwa masallaci Zan rinka baka kuɗi kaza. Yanzu zuwa masallacin sai ka bashi kuɗi? To ranar da baka da kuɗi bare je ba? Kada ka gina ɗanka akan in ka bashi yayi, in baka bashi ba kar yayi. Yana daga cikin girmama na gaba girmama malami. Da malami da mahaifi da shugabanka bai halatta ka wuce gabansa kai tafiya ba. Daidai da tafiya kana baya. Duk ɗan kirki baya wucewa gaban ubansa. Imam Bukhari ya ruwaito hadisi a cikin Al-Adab al-Mufrad, ana bayani cewa sai dai in baban naka yana tafiya a gabansa akwai kaya ko akwai dutse ko wani abu, sai ka wuce gabansa ka je ka cire masa, amma ba wai a zo ana tafiya ubanka yana baya kai kana gaba ba. Na'am? Dattijo ya ce yanzu kamar sai dai je sa uban nasa ma kayan. Wannan abin duk da ake faɗa gaskiya ne, al'amura sun canja. To mutane ne ba su da kallo, ba su da iko sai kallace-kallace, ba su da aiki sai kallace-kallace. Sun kallo wannan tashan an koya musu rashin mutunci, sun kallo wancan tashan an koya musu, suna kallon rayuwar Turawa. Bature ne baya ganin girman ubansa da uwarsa. Wani ɗalibi na yake gaya min ya je ƙasar China wata rana, ku ji wannan kisar. Ɗalibi na ne ya ce ya je China sayan kaya, sai abokinsa ɗan China ya kai shi gidansu zai ci abinci. Za su ci abinci da shi, ya shirya musu abinci. Yana zuwa sai ga wani tsoho shi ne yake sabisin ɗinsu. Tsoho mai furfura shi yake ya ɗauko abinci ya kawo, in sun gama ya ɗauka ya je ya wanke ya gyara. Sai shi ɗalibin na sai yake tambaya, sai yake cewa wannan tsohon fa? Sai ce is my father. Wannan ɗan China sai ce ai babana ne ai. Ya ce babanka? Babanka shi yake maka wanke-wanke, babanka shi yake kama abinci, babanka shi ya ce to ya tsufa bai da aiki, aiki na ɗauke shi, albashi nake biyan sa ba. Ya ce ai wannan mai mutunci ne. Ya ce a garin nan in sun tsufa ɗiban su ake a kai su gidan tsofaffi, a gidan gwamnati, gidan tsofaffi a je a zube su a can. Ni yanzu na mutunta shi ne, na ɗauke shi aiki, ubana ne, na ɗauke shi ina bashi albashi, shi yake wanke kayan 'ya'yana, shi yake mun wanke-wanke, shi ne yake zuba mana abinci in na tashi shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan wannan na faɗa cewa ba a magana gaban na gaba sai ya ba da dama. Idan bai ba da dama ba to wannan yana nuna akwai rashin kirki. Ba a ɗaga murya wajen kiran na gaba. Allah ya hana, annabi ne ko waninsa sallallahu alaihi wa sallama. Ana iya yin kuskure, na gaba yana yin kuskure, to ana masa gyara ne da girmamawa da mutuntawa. Yanzu irin malami kullum rayuwarsa yana karantar da mutane sai ya kuskure, ba zuwa za a je majalisa ana zaginsa ba, ce ai malamin na ai ya lalace, ai malamin na ya kaza. Sai a ɗan ɗaga masa ƙafa saboda malami ne shi, a mutunta shi, a kimanta shi. Ba dan komai ba saboda wakilin annabi ne. Al'ulama warasatul anbiya, malamai magadan annabawa ne. Duk wanda yake zagin malami, yake cin mutuncin malami a wannan zamani, to in annabi ma yana nan sai ya zage shi. Yanzu malaman da suke wa'azi suke karantar da mutane su ne magadan annabawa. Irin aikin annabawa suke yi, malaman Allah, malaman kirki, wanda duniya ba ita ce a gabansu ba. To duk wanda yake cin mutuncin malami, yake wulaƙanta shi, yake tozarta shi, malamai suke cewa da a ce ba malaman ba ne, annabawa Allah yake turowa, to wannan mutumin a zamaninsa zai zagi annabin, zai ci mutuncin annabin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malami shine tushen shari'a. Ko bai koyar da kai ba, ya koyar da iyayenka. In bai koyar da iyayenka ba, ya koyar da iyayen wasu. So ya cancanta a girmama shi. Allah ji kan Imamun Nawawi, shi yasa a Riyadu Salihina babi yayi mai zaman kansa, babu tawqiril ulama wal kibari wa ahli al fadli wa taqdimihim ala ghairihim wa raf'i majalisihim wa izhari martabatihim. Kaji a cikin Riyadu Salihina babi guda Imamun Nawawi Yayi ta kawo hadisai babin da ke magana akan girmama malamai da girmama masu shekaru dattawa da girmama masu falala, a gabatar da su akan wasunsu, kuma idan an zo wurin zama ma a nuna wurin zaman su na daban ne. Wannan duk yana cikin addininmu, amma yau mun watsar da shi. Allah ya ce kul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Yanzu masu ilimi da marasa ilimi ɗaya ne? Inna ma yatazakkaru ulul albab. Wallahi da mai ilimi da wanda bai da ilimi ba ɗaya ba ne. Ka san wahalar da malami ya sha kafin ya haddace Qur'ani? Ka san wahalar da ya sha kafin ya haddace hadisi? Ka san wahalar da ya sha ya hana idansa bacci ya yi bincike don ya je koyar da kai ya haskaka maka hanya? Amma ya zama ɗan siyasa ya fi malami daraja? Ana jin tsoron a zagi ɗan siyasa amma ana ɗura malami ashar? Wannan wace irin al'umma ce ba ta ganin kimar malamanta? Yana daga cikin alamar lalacewar al'umma yadda ake ganewa ba ta ƙwarai bace ba, yayin da take iya buɗe baki ta wulaƙanta malamanta. Yan uwana musulmi, a takaicen takaicewa wannan muhadara tamu ko wannan faɗakarwa tamu tana magana ne akan muhimmancin girmama masu shekaru da girmama masu falala da girmama masu ilimi, kuma yaro ya tsaya a matsayin da Allah ya tsayar da shi, babba kuma ya mutunta ƙarami. Akwai riwaya da zo cikin Sahih Muslim, Abdullahi dan Umar Allah ya kara masa yadda da shi da babansa ya ce manzon Allah yana cewa wata rana a rani fil manami atasawwaku bi siwakin, na ganni a cikin mafarki ina yin aswaki, sai ga wasu mutane guda biyu sun zo, ɗaya babba ɗaya ƙarami. Sai na miƙa aswakin wa ƙaramin, in ji annabi. Sai aka gaya min ni, sai aka ce da ni kabbir, ka ba wa babban. Fadafa'tuhu ila al-akbari minhuma, sai na miƙa wannan aswaki zuwa ga babba daga ciki. Ka duba annabi ne fa yayi mafarki, ya ga mutane guda biyu sun zo, ɗaya babba ɗaya ƙarami. Sai ya ɗauki aswaki, shi yana ganin wannan yaro ne sai ya bashi. Sai aka gaya mai, mala'ika ne ya gaya mai, ya ce a'a, ka fara bawa babba, ka girmama babban ka bashi, in ya so babban ya ce a'a bawa ƙarami. Duka wannan malam hadisai suna nan masu tarin yawa da suke magana akan wannan. Ina fatan Allah madaukin sarki ya ba mu ikon gyara halayenmu da ɗabi'unmu. Allah ya sa mu ɗauki wannan faɗakarwa, mu ga canji a gidajenmu, mu ga canji a wuraren zamanmu, mu ga canji a masallatanmu, mu girmama waɗanda Allah ya ba su girma, mu tsare musu mutuncinsu da kimansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya karantar da mu ya koya mana kenan. Ɗan tarbiyya, ɗan da ya san ya kamata, yana mutunta na gaba da shi. Wanda kuma bai samu tarbiyya ba to shine zaka ga yana dabanci, yana shirme, yana hauka. Kuma amma tun a duniya Allah zai nuna masa sakayya. Duk wanda ito zartar da wanda yake gaba da shi, wallahi sai Allah ya nuna masa kafin ya mutu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.